أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المعيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna ranar Asabar, 17 ga watan 7, 2021. Muna so ne za mu yi raddi zuwa ga kwamishinan addinai na garin Kano, wadda aka fi sani da Baba Impossible, akan wasu maganganu da ya yi a kanmu na ɓatanci, wato mu 'yan Shi'a, akan wasu abubuwa da ya faɗa wadda ba haka ba ne. Maimakon ya ja girmansa da shekarunsa, ya faɗi abin da yake daidai, sai ya zamo ba haka ba. Dangane da al'amarin abin da suka kira da muƙabalan Malam Abdul Jabbar, to bayan wannan abun, maimakon ya yi shiru da bakinsa, sai ya dinga maganganu. A baya ma ya ce ma ba za a karɓi tuban Malam Abdul Jabbar ba. To bai tsaya a nan ba, sai ya ci gaba da wasu maganganu. To maganganun da suka shafe mu kai tsaye su za mu sa. A sakamakon ya jingina Malam Abdul Jabbar ɗin da Shi'a. Yanzu dai za mu danna shi ku ji abin da yake cewa, sai mu ba shi amsa.
To amma kai mai misali, mai girma kwamishina, me kake ganin dalilin da isa ike wa'annan abubuwa?
Malam, dalili ba za ka iya faɗin dalili ba. Man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Allah ya ce wanda Allah ya shiryar to shine mai shiriya. Wanda ya bata kuma ba wanda ya isa ya dawo da shi kan hanya.
To kafin mu je ko ina, ina so in yi gyara wa kwamishinan addinai. Wannan aya da ya jawo ba daidai ya ja ba. Man yahdihillahu fa huwal muhtadi, wannan daidai ne. Sai ya ce wa man yadalil, a'a, wa man yudlil, haka ayar take. Yana da kyau a dinga karanta ayoyin daidai, musamman tunda kana so ka tsoma ƙafanka a harkan addini. Bai dai kamata a ce ka shiga ba, tunda mu mun san baka san addini ba. To amma ka shigo, saboda haka akwai bukatan ka jawo ayar daidai. Sannan a matsayinka na kwamishinan addinai, kaga kenan fa da Kirista na Kano da Maguzawan Kano duk suna ƙarƙashinka ne. In ma ka ƙaddara Malam Abdul Jabbar abin da kake zargin ne, to ai ya kamata ka mai adalci tunda yana ƙarƙashinka ne. Mu dai ci gaba da sauraron sa, mu ji yadda zai fito da maitansa a fili.
Ai bata ko dai neman ɗaukaka, ko neman suna, ko neman kaza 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 kaza. Mutane ne suka kafa kansu. Yanzu mutanen Shi'a ɗin nan, mutanen Shi'a ɗin nan, duk abin su shine su wato su rusa musulunci, su rusa addinin musulunci, su kafa wani abu. Su Sayyidina Ali shine wani abu. Sayyidina Ali nan waɗansu sun ce ya fi annabi ma, shi kansa Jibril kuskure yayi ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam sako. A'a, waye ya mutu, waye ya tashi. To akan wannan duk duniya nan da duk kaji ana rigima da yan Shi'a, ba musulunci suke kafa ba. To waɗannan su suke nema su. Ai akwai dan uwansa wanda kwana ya daɗe yana jan mutane, sai da gwamnati ta kawar da shi, ta kai shi wani guri ta ajiye shi, aka daina jin labarinsa. Wannan yake nema i zama.
To kun ji dai ya ku al'umma na yadda maitarsa ta fito fili. Wato yana zargin Malam Abdul Jabbar da shi ɗan Shi'a ne. To mu ƙaddara a babin ƙaddarawa, duk da mu mun san ba ɗan Shi'a ba ne. Kuma in har ya zama Shi'a, ba na jin zai ji tsoron ire-iren ku ya ƙi bayyanar da cewa shi ɗan Shi'a ne. To amma mu ƙaddara ɗan Shi'a ne. Ya kamata ka sani cewa ba ɗan Shi'a wanda yake musulmi ba, hatta ba ma guje, hatta Kirista, kowanne wanda yake jihar Kano yana ƙarƙashinka ne, kuma akwai buƙatar ka mai adalci.
Ka kaddara ɗan Shi'a ɗin ne Malam Abdul Jabbar, shikenan in mutum ɗan Shi'a ne sai ka yi gaba da shi, sai ka takura masa, sai ka mai ƙazafi. Sannan maganar da kai na cewa neman suna ne ko ɗaukaka, to bari in sa maka wani matashin ɗarika ya baka amsa akan wannan abun, domin abin da ka faɗan ba shi ne daidai ba. Abin da shi wannan matashi wadda za mu danna shi ya faɗa shi ne daidai. Mu saurare shi.
Kuma Jama'atu Nasril Islam yau sai suka fito suna cewa in an zauna za a daga shaksiyarsa. A'a, kar hasada ya rufe mana ido, kar hasada ya rufe mana ido. Mu lura da wani abu da kyau. Ɗaukaka, duk wani malamin da za a kawo daga Jama'atu Nasril Islam, magana ce ta gaskiya kawai a faɗe ta in ta zo. Duk wani malamin da za a kawo daga Jama'atu Nasril Islam ya kai Abdul Jabbar ɗaukaka? Ba wanda ya kai shi ɗaukaka a cikinsu, ba wanda ya kai shi asali da nasaba a cikinsu. A cikin Jama'atu ɗin waye shi? A nuna mana. Daga malaman Izala, Kabiru Lau, Kabiru Gombe ko Balalau, waye a cikinsu yake kufu'in Abdul Jabbar? Ba su fi shi ba, ba wanda ya fi shi a cikinsu. Kawai yana kan ba daidai ba Abdul Jabbar, na'am, Abdul Jabbar yana kan ba daidai ba. Za
To wannan matashi malami na ɗariƙan Tijjaniya wadda ake kira da a Sheikh Abul Fatahi Asani Attijani, ga yadda ya faɗi gaskiya cewa batun neman faɗaukaka, wannan yana raddi ne ga Jama'atu Nasril Islam da suka ce wai in aka zauna da Malam Abdul Jabbar za a ɗaukaka shi. Shine yake ba su amsa cewa ai ba wani wadda ya fi Malam Abdul Jabbar ɗaukaka a cikinsu, saboda haka ba neman suna ba ne Baba Impossible, don Malam Abdul Jabbar wallahi ya fi ka suna, ba ma ya fi ka ba, duk wanda ya zauna da su a wurin wallahi ya fi su suna. Saboda haka yana da kyau a matsayinka na wadda ake ga shekaru ya ja, ka dinga yin adalci. Sannan maganar da ka faɗa a kanmu mu 'yan Shi'a cewa wai
Mutanen Shi'a ɗin nan duk abin su shine su wato su rusa musulunci, su rusa addinin musulunci, su kafa wani abu, su Sayyidina Ali shine wani abu. Sayyidina Ali nan waɗansu sun ce ya fi annabi ma, shi kansa Jibril kuskure yayi ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam sako, a'a waye ya mutu waye ya tashi. To akan wannan duk duniya nan da duk kaji ana rigima da yan Shi'a, ba musulunci suke kafa ba. To waɗannan su suke nema su. Ai akwai dan uwansa wanda kwana ya daɗe yana jan mutane, sai da gwamnati ta kawar da shi, ta kai shi wani guri ta ajiye shi, aka daina jin labarinsa. Wannan yake nema i zama.
To waɗannan maganganu da wannan bawan Allah ya yi, sai mu ce ma haka zazzannu bik. Lallai ba mu yi wannan tunani a kanka ba, ba mu aza haka kake ba. To amma ba damuwa, mun gode ma Allah da ka bayyanar mana da kanka. Ka bayyanar mana da haƙiƙanin kanka da yadda kake kallon mu. Idan rashin sani ne ya sa kake tunanin cewa lallai mu 'yan Shi'a mu Imam Ali muke ɗaukakawa, to sai in ce maka lallai manzan Allah shi ya ɗaukaka Imam Ali. Allah shi ya ɗaukaka Imam Ali ta hannun manzan Allah. Maganar cewa kuma da kake yi cewa wai mu mun ce ma annabcin ma kuskure aka yi za a ba wa Imam Ali, aka ba wa manzo, sai in ce to taƙurungus kan ɓera. Lallai wannan tatsuniya ne wadda a yanzu haka hatta wahabiyawa na wannan zamanin ma ba sa maimaita irin wannan abin. Saboda me? Saboda a farko-farko ne suka yi ta yaɗa wannan abun kafin su san haƙiƙanin aƙidar mu. Amma ba damuwa, in kana so ka san haƙiƙanin aƙidar mu, akwai waɗanda ka sani suna da alaƙa da kai, 'yan Shi'a ne, ka je ka tambaye su, su gaya ma. Sannan ka ƙaddara ma da gaske ne yadda ka faɗan haka ne muke. Shikenan sai ya zamo yanzu babu hakkinmu a kanka a matsayinka na kwamishinan ilimi. 'Yan Shi'an da suke Kano ba su da hakki a kanka, sai ka nuna ɓangare, sai ka nuna cewa kai yanzu baka da waɗanda kake da ƙawantaka da su sai wahabiyawa. To wahabiyawan nan da kake da ƙawantaka da su, yana da kyau ka san kai yaya suke kallon ka. Suna ma kallon kafiri ne. Yadda kake mana wannan kallon, su ma haka suke ma kallo na kai kafiri ne, kai mai zagin annabi ne, kai ba mutumin kirki ba ne. Mu saurari haka ɗin daga bakin ɗaya daga cikin manya-manyan malaman salafiya da ke garin Kano yadda yake cewa.
Zindiƙai ‘yan wuta masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala ko kafara kar ka yi.
Wallahi tallahi kai rantsuwa iya ƙarfinka, duk mutumin da ya taɓa mutuncin manzon Allah, wala ko gashin annabi mutum ya taɓa, wallahi ya ridda. Wani kaya ne kuma Inyas, alhali ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gafara Inyas. Ya ku yan dariƙa, ya ku yan faida, ya ku yan haƙiƙa, kun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kaji yadda Dr. Gadon Ƙaya yake zagin ku kuma yake jingina muku abin da kuma kuke jingina wa Malam Abdul Jabbar ɗin, shine zagin manzon Allah. Kaga wasu ne aka samu daga cikin 'yan haƙiƙa suka yi, amma ya muku kuɗin goro dukkan ku gaba ɗaya. Wato su waɗannan su ne kuka yarda da musuluncinsu, ba mu 'yan Shi'a ba. Yana da kyau ku dinga yin adalci. Shi yasa muke so a wannan bigire mu kawo maganan Sheikh Tahir Uthman Bauchi, wadda ake kira da Lisanul Faida. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka. Yadda yake magana akan mu 'yan Shi'a, kalaman da yake faɗa ba irin na wancan kwamishina na addinai ba ne. Wannan bawan Allah Sheikh Tahir Uthman Bauchi ya kasance yana bayani dangane da ainihin maganar da aka tambaye shi cewa shin da gaske ne za su haɗa kai da 'yan Izala don yaƙar Shi'a? Sai ya kada baki ya ce,
Shiga fita Usman Bauchi, kana ɗaya daga cikin manyan malaman ɗariƙa a wannan ƙasa ta ta Najeriya, kana ma Afirka baki ɗaya.
Haka.
Akwai wasu 'yan kalamai da ake cewa ko za ka haɗa kai da 'yan Izala ko yaƙi Shi'a ne ko ya ne, za mu so mu ji ƙarin bayani daga gare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء المرسلين الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه العظيم، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم. To maganar da ake cewa Balalau ya ce su ƴan Izala za su haɗa kai da mu ƴan ɗariƙa mu yaƙi Shi'a, ƙarya yake yi, azzalimi mugun mutum mai haɗa mai sai da ƴan mata a Saudiya. Ƙarya yake, ba mu taɓa haɗa kai da Izala don mu yaƙi Shi'a ba. Mu tsakaninmu da Shi'a ba sa tsokanan mu, ba ma tsokanan su, ba za su ji sun zage mu ba, za ka ji mun zage su ba. Amma su ƴan Izala ai kafirta mu suke yi, kafirta mu suke, su zazzage mu da mu da iyayenmu. Ko su ma ai ba mu taɓa haɗa kai za mu yaƙe su ba, su ƴan Izala ma, balle shi da ba sa yaƙan mu. To saboda haka mu ba mu da mutanen da muka sa a gaba kan za mu yaƙe su, ko Shi'a ko waɗansu mutane, a'a. Tun da muke ba mu taɓa faɗa da Shi'a ba, ba su taɓa faɗa da mu ba. Saboda haka yan Izala suke gaba da mu, suke faɗa da mu, su ko su ma ba mu sa ranar da za mu yaƙe su ba. Mu abin da muka sa gaba istighfari da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da la ilaha illallah da karatun Qur'ani bayan kamsu salawati da abubuwan da Allah ya wajabta kai mu.
To wannan shine jawabin Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi yadda ya yi akan alaƙar Shi'a da ɗariƙa. Sai dai ba mu san kai wani irin ɗariƙa kake yi ba, inda gaske kai ɗan ɗariƙan ne. Ko da yake ta yiwu ya zamo ku ƙirƙiro ɗariƙa Wahabiyya, ta yiwu idan kuka yi haka wannan ba abun mamaki ba ne. Sai ya zamo cewa a kullum alaƙar ku da Wahabiyawa ne. In aka je gidaddajinku Wahabiyawa suka biru Gombe su suke kai muku ziyara. Amma dai kamar Maulana Sheikh Tahir Uthman Bauchi, a'a, muna da alaƙa da shi alaƙa mai kyau. Kamar Maulana Sheikh Sharif Saleh, muna da alaƙa da shi alaƙa mai kyau. Shi yasa ba za ka ji sun zage mu ba, ba za ka ji mu mun zage su ba. Amma abun haushi, abun takaici, a matsayinka wai na kwamishina, a matsayinka na mai shekaru, sai ka fito ka dinga waɗannan maganganun. Kaga daga nan ashe za mu iya gano cewa wannan ba zai mana adalci ba. Saboda su kanmu yake, saboda aibata mu yake yi, saboda ƙazafi da sharrori yake mana. Mutum ya fito ya ce wai mu wai a aƙidar mu wai annabtan ma wai da za a kawo ma Imam Ali ne. Wannan wani irin tunani ne. Yana da kyau ne ka je ka yi bincike a kan Shi'a. In ma ba za ka yi ba, ba ruwanka, ka bari abin da 'yan Shi'a suka faɗa a kan kansu shi za ka musu hukunci da shi. Ko ba mu taɓa faɗan wannan ba. To amma abin haushi, abin takaici, sai ga wadda ana ganin ga shekaru Kuma ana ganin cewa shi ya bi hanyar sufaye waɗanda ba a san su da ƙazafi da sharri da ƙage ba, sai ga shi ya fito yana mana ƙazafi da sharri da ƙage. Shi ya sa ma ya ce wai ba su yarda da tuban Malam Abdul Jabbar ba, kai ka ce karɓan tuban yana hannunsa ne. Sannan maganar da ya yi na cewa wai an kama wai wani ɗan uwansa wadda aka kama, ishara yake zuwa ga Malam Zakzaki. To, kuma wannan ya ji ne a wurin mai gidansa, wani mai gidansa shine Ganduje, yadda shi ma a cikin wani taro ya tara jama'a yana cewa.
Abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bar shi ya ƙarfi ba. Amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati akwai al'umma.
To nan mai gidansa ne yadda yake faɗa cewa wai a Zaria ko Kaduna an bar mutum ya yi ƙarfi. Amma su a nan ba za su bar wannan ya yi ƙarfi ba. Kaga wannan zai nuna ma cewa dama ba muƙabala aka shirya ba, drama aka shirya. Shi yasa aka yi abin da aka yi. Dama akwai hadafi. Wannan fa tun kafin muƙabalan abin da suka faɗa ba za mu bar shi ya yi ƙarfi ba a nan. Wadda da a ce kuna da tunani da hankali ya kamata ku yi amfani ne da shi da mutanensa wurin cin zaɓenku. Amma ina ba ku saka hankali a kai ba. Yanzu kun mai da shi shi ma ɓangaren abokan gabanku. Kamar yadda a baya kuka yi abin da kuka yi a zaɓe, mutane suna jin haushin wannan. Kuka zo kuka yi abin da kuka yi dangane da sarki, mutane suna jin haushin wannan. Yanzu shi ma ga wannan, kullum saboda rashin iya siyasa abin da kuke jawowa ma kanku shine baƙin jini da ƙiyayya da tsana. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, da a ce zai yiwu mu baka shawara, da sai mu ce ku janye waɗannan abubuwan don ba zai amfane ku ba hakan. Akwai wasu abubuwa da wasu 'yan ɗarika suke yi na kaucewa, wannan na dawo kan Baba Impossible kenan. Amma mu saboda adalci irin namu ba ma hukunta dukkan 'yan ɗarika da wannan abun. Amma akwai abubuwan mu da yake Allah ya yi mu ba burin mu tada ainihin hayaniya da kuma rashin adalci ba, wannan ba shine burinmu ba. Muna ganin haka ɗin bai da amfani. Yanzu zan danna wa mutane wasu abubuwa wadda wasu daga cikin 'yan ɗariƙa suke yi, amma mu ba mu ce kowane ɗan ɗariƙa haka yake ba, amma hakan kaucewa ne. Mu saurare su.
Farkon nan ma Allah ne kuma ƙarshen nan ma Allah ne. Allah Allah ne, Allah Allah ne. Nace komai Allah ne kuma kowa Allah ne. Allah Allah ne, Allah Allah ne.
To kamar yadda na faɗa, mu Allah bai sa mana rashin adalci ba, ko in ce mu ba mu ɗora ma kanmu rashin adalci ba. Wannan ba ina nufin dukkan ɗan ɗarika ya ginu akan wannan ba ne, sam, sai dai ina nufin a ciki akwai waɗanda sun ginu akan wannan. In da kana zargin 'yan Shi'a da cewa wai sun yarda da cewa suna ganin cewa manzon Allah an yi kuskuren annabci ne, Za a ba wa Imam Ali, aka ba wa manzo Allah. To yanzu ga wasu suna cewa wa'annan malamai shehunai da suka jero tun daga kan Inyasi da sauran maluma duka suka ce alloli ne. Kai ƙarshe ma suka ƙare da cewa kowa Allah ne, komi Allah ne. Ba mu ji ka fito kana musu raddi, kana sukan su, kana abin da kai kamar yadda ka yi ma 'yan shi'a yanzu haka ba. Ba mu gani ba, ba mu ji ba. Yana da kyau ku dinga yin adalci wa mutane. Allah yana cewa kada ƙiyayya da gaba na wasu ya sa ku ƙi yi musu adalci. Ku yi adalci, shi ya fi kusa da tsoron Allah. Ana samun irin waɗannan da yawa a cikin 'yan Tijjaniya, amma ba mu iya zuwa mu fito mu ce kowane ɗan Tijjaniya ya ginu akan wannan, ya yarda da wannan. Saboda me? Saboda mun san akwai wanda suka saba ɗin. To amma kawai kai sai ka ƙirƙiro wani abu wanda ba mu san shi ba, ba haka muke ba, sai ka ce haka muke? Ina ma nasiha da cewa ka ji tsoron Allah. Ko da ka ɗauke mu yadda ka faɗa ɗin ne, to muna da haƙƙi a kanka. Ballantana yadda ka faɗe mun ba haka muke ba. A ƙarshe ina cewa mu haɗu a kashi na biyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.